A cikin shekaru 25. A Najeriya, 'yan majalisar wakilan ƙasar sun tattauna kan ƙudurorin dokar nan da ta shafi haraji.
Yau ne aka zauna kuma aka tabbatar da ita a matsayin doka, wato dokar da ta shafi haraji da sauran nau'o'insa, wadda kuma wannan doka a baya an kai ruwa rana a kanta.
Hauraya a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari da aka kai a ƙaramar hukumar Faskari.
Kuma suka yi musayar wuta da su, alhamdulillahi, cikin yardar Allah muka yi nasarar daƙile wannan hari nasu, kuma muka fito da duka wayannan mutane 30 da kuma wayannan dabbobi guda 94.
To za kuma mu je kamar inda wani rahoto ya nuna cewa an samu karuwar mata da ake damawa da su a harkar siyasar ƙasar, amma yanzu ga Aisha Sharabbafa da labaran duniya.
Shugaba Trump ya yi maraba da abin da ya kira sanarwa mai daɗi daga wajen Vladimir Putin na Rasha akan yiwuwar tsagaita wuta da Ukraine, to amma ya ce akwai sauran na aka ba. Da yake jawabi a Moscow, shugaban na Rasha ya ce yana goyon bayan shawarar tsagaita wuta ta wucin gadi. To amma duk da haka ya zayyano wasu tambayoyi da ya ce yana so ya tattauna akan su da Amurka. Daga bisani a fadar Amurka, shugaba Trump ya ce ya kamata a gaggauta cimma matsaya akan yarjejeniyar tsagaita wuta, sannan kuma al'ummar duniya za su yi tir da Rasha idan har ta ki amincewa da yarjejeniyar. Shugaba Trump kenan ke cewa muna son mu ga tsagaita wuta daga Rasha. Muna son ganin hakan. Ku sani cewa ba ma son yin komai a cikin duhu. Mun tattauna da Ukraine kuma komai na tafiya yadda ya kamata. Don haka yanzu Rasha muke jira. Gwamnatin Taliban ta yi watsi da zarge-zargen cewa Afghanistan na goyon bayan 'yan tawayen da suka yi garkuwa da mutane a cikin jirgin ƙasa a lardin Balochistan a ranar Talata. Jami'an Taliban sun shaidawa BBC cewa rundunar sojin Pakistan ta yi kuskure wajen zargin cewa an kitsa kai hari kan jirgin ƙasan daga Afghanistan. Pakistan ta ce 'yan bindigar sun yi amfani da wayoyin da ke amfani da tauraron ɗan adam wajen magana da junansu. Ƙungiyar da ta kai harin ta The Baloch Liberation Army, wadda ta ɗauki nauyin alhakin kai harin, na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin 'yan aware a lardin. Rundunar sojan Pakistan ta ce an kashe mutanen da aka garkuwa da su 21 da kuma 'yan bindiga 33. Prime Minister Pakistan Shehbaz Sharif ya ziyarci wajen da lamarin ya afku, inda ya ce.
आज तो हमने इन बेरहम दरिंदों से इन मासूम
Ya ce a yau mun kuɓutar da dukkan mutanen da aka yi garkuwa da su waɗanda ba su ji ba su gani ba daga hannun 'yan tawaye. Pakistan ba za ta sake bari a samu wani lamari irin wannan ba. Don haka ina so dukkan al'umma ta siya abin da suka dace don ganin ba a ƙara samun afkuwar wani lamari irin wannan ba. Rasha ta ce sansanin sojin samanta na Hmeimim da ke Syria na kula da mutum fiye da 8,000 da ke neman mafaka a ciki waɗanda rikicin gabar ruwan Syria ya raba da muhallansu. Mai magana da ma'aikatar harkokin wajen Rasha Maria Zakharova ta ce yawancin waɗanda ke neman mafakan a wajen wato mata ne da yara, inda ta kira yanayin a matsayin abin tausayin da ke buƙatar kulawar gaggawa. Ɗaruruwan mutane aka kashe a rikicin baya-bayan da aka yi da jami'an tsaro ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwaryar Siriya suka yi taho gama da mayaƙan kabilar Alawi tsiraru. Ta labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Masu shigar da ƙara a Belgium sun ce ana zargin babban kamfanin wayar sadarwa na China wato Huawei da samun kuɗaɗe ta hanyoyin da basu dace ba, inda suka bi ta 'yan hannun 'yan majalisu na tarayyar Turai. Masu bincike sun ce alkalai sun buƙaci a rufe ofisoshin masu taimakawa 'yan majalisar. An tsare yawancin mutane inda ake musu tambayoyi bayan farmakin da aka kai a Belgium da kuma Portugal, inda aka kama wani mutum guda kuma a Faransa. Huawei har yanzu bai ce komai ba a game da zargin. Kamfanin da yana fuskantar matsin lamba a Turai saboda alakarsa da gwamnatin China. Yawan mutanen da suka kamu da cutar kyanda a Turai da tsakiyar Asiya ya kai kololuwar da aka jima ba a ga irinsa ba a cikin shekaru 25. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce cutar da aka samu wato ta ce cutar wadda aka samu a 2024 ta ruɓanya wadda aka samu a shekarun baya, inda aka samu mutum 180,000 da suka kamu da cutar. Yara 'yan ƙasa da shekara 5 ne suka fi kamuwa da cutar, inda adadinsu ya kai fiye da kashi 40 cikin 100. Babban daraktan hukumar ta WHO a Turai ya ce adadin waɗanda suka kamu da cutar ta kyanda a baya-bayan nan ya zama abin tashi hankali wanda ya kamata a tashi a ɗauki mataki a kai. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaishe da Aisha Sharif Baffa.
To bayan labaran duniyar yanzu kuma sai rahotannin da shirin yake ɗauke da su. Gwamnatin Taliban ta shaida BBC cewa bata amince da zargin da Pakistan ta yi na cewa waɗanda suka yi garkuwa da jirgin ƙasar nan mai ɗauke da mutane sama da 400 suna da alaƙa da Afghanistan ba. Tun da farko 'yan tawayen Balochistan ne suka ɗauki alhakin kai harin. Sojojin Pakistan sun ce an kashe mutum 21 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su da kuma 'yan tawaye 33, adadin da BBC bata tantance ba. Ga fassarar rahoton Azadeh Moshiri.
Sojojin Pakistan sun ce Afghanistan ce ta shirya mummunan harin da aka kai tashar jirgin ƙasa ta Jafar. Sun kuma ce a tsawon lokacin da aka kwashe ana kai harin, mayaƙan sun yi amfani da wayoyi masu amfani da tauraron ɗan Adam wajen yin magana da abokan aikinsu da ke tsallaken iyaka. Sai dai gwamnatin Taliban ta musanta hakan da kakkausar murya. Yankin Balochistan dai na da iyaka da Afghanistan, kuma yanki ne da ke kunshe da ƙungiyoyin 'yan aware da dama waɗanda ke zargin gwamnati da amfana da ma'adinan da ke yankin. Wani mai magana da yawun gwamnatin Taliban ya jaddada cewa babu wani mamba na waɗannan ƙungiyoyin da ke Afghanistan. Wannan dai ba shine karon farko ba da ƙungiyar Baloch Liberation Army ke kai munanan hare-hare a lardin, kuma ba shine karon farko da Pakistan ta alakanta ayyukansu da Afghanistan ba. Sai dai wannan harin shine mafi muni da aka kai lardin a shekaru.
To a gaishe da Aisha Aliyu Jafar. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Katsina ta ce ta yi nasarar daƙile wani hari tare da ceto mutane 30 da 'yan bindiga suka yi yunƙurin yin garkuwa da su a ƙaramar hukumar Faskari. 'Yan sandan sun ce sun kuma kwato dabbobi 94, sai dai ba samu nasarar kama 'yan bindigar ba. Ga dai ƙarin bayanin da kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsinar DSP Abubakar Saddiq Aliyu Yemin.
Alhamdulillahi, a ranar 12 ga watan March, wannan wata da muke ciki na shekara ta 2025, da misalin ƙarfe 1 na dare, mun samu labari a ofishinmu da ke karamar hukumar Faskari cewa wasu ɓata garin 'yan ta'adda ɗauke da muggan makamai sun kai hari wani ƙauye da ake kira da unguwar Sarkin Fulani Dutsen Daɗi da ke ƙarƙashin garin Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari, inda suka sace kimanin mutane 30 da zumma za su garkuwa da su, tare da satan dabbobi guda 94. Da samun wannan rahoto, ba da ɓata lokaci ba DPO mu da ke kula da wannan shiya ya tura tawaga zuwa wannan guri domin su kai ɗauki, a inda suka yi wayannan ɓata gari ƙofar rago kuma suka yi musayar wuta da su. Alhamdulillahi, cikin yardar Allah muka yi nasarar daƙile wannan hari nasu kuma muka fito da duka wayannan mutane 30 da kuma wayannan dabbobi guda 94.
Kamar lokacin da kuka samu nasarar kuɓutar da mutanen nan, shin akwai wasu 'yan bindiga da kuka kashe ko kuma kuka kama?
A halin yanzu, har zuwa sanda muke wannan magana, babu rahoton wanda muka kama, amma muna nan muna ƙara a duba wannan guri ko za mu samu nasarar kama wa'innan ɓata gari.
Ma'ana waɗanda suka sace waɗannan mutane ba su zo hannun hukuma ba?
A'a, ba su zo hannun hukuma ba. Bayan musayan wutan, da yawa daga cikinsu sun tsirata daga wannan guri da raunukan bindiga daban-daban. A halin yanzu muna gudanar da bincike da zummar kama duk wanda ke da hannu cikin wannan hari.
To mutanen da aka ceto ɗin suna ina kenan?
Suna can, an haɗa su da iyalansu bayan duba lafiyansu. An tabbatar da cewa suna cikin ƙoshin lafiya, so an haɗa su da iyalansu.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina kenan DSP Abubakar Saddiq Aliyu. To a jihar Jigawa da ke yankin arewacin Najeriya ma rundunar 'yan sandan jihar ce ta nasarar kama wasu masu garkuwa masu gudanar da sace-sace a cikin jihar. Waɗanda aka kama da kuma ake zargi da wannan aiki a halin yanzu sun haɗa da masu satar motocin hawa da babura da kuma dabbobin jama'a a koda yaushe. Ga rahoton Abdu Halilu.
Yanzu haka dai rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Jigawa ta baza komarta a kowane sako domin gano sauran waɗannan 'yan ƙungiya masu sace-sace a cikin jihar ta Jigawa. SP Lawal Isu Adam shine kakakin rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Jigawa, ya muni ƙarin bayani a game da wannan kamu da suka yi.
Karamar hukuma ta Kiyawa akwai 'yan sandanmu da suke sintiri wanda aka saba. Suna cikin wannan aiki sai suka ga mota haka an yi fakin ɗinta a gefen hanya. Hakan ya ba da damar a je a duba a ga me yake faruwa a wannan waje. To bacin dai an ɗan musu tambayoyi ba a gamsu da wannan, hakan yasa aka ɗauki da motar da su aka je ofishin 'yan sanda da ke karamar hukumar Kiyawa domin a ga an faɗaɗa bincike. To bacin sun je nan division ta Kiyawa an Fara bincike sai aka ga shi wanda yake cikin motar da irin kayakin da suke cikin motar. Hakan ta sa aka zargin cewa akwai wani alami na rashin gaskiya da suke son su aiwatar. Allah kuma ba su sa'a ba har ya sa 'yan sanda suka kama su.
Yanzu haka dai 'yan sandar sun kama wasu ga hannu wanda ake zargi da kuma wasu kayayyaki tare da su, a yinda ake ci gaba da neman sauran masu biyar daren suna ma jama'a ɓarna ga dukiyoyinsu, kamar yadda kakakin 'yan sanda ya ƙara da cewa.
A mutane biyu ne a hannunmu, da shi wanda aka gani a cikin motar sai kuma abokin aikin nasu wanda ya faɗa, kuma shi ma tabbatar da cewa eh, shi ya fi ƙarfi ga satar dabbobi kamar yadda shi wanda aka gani a cikin motar shi kuma ya fi ƙarfi ga satar motoci. Akwai mukullaye da aka samu masu tarin yawa, akwai na wanda ake yi lokali, akwai kuma wanda yake kamar na bature ne, masta mataki da ake cewa, suna da yawa na kamar sufana da sauran kayayyaki wanda za su iya zuwa misali ko da an rufe gida su karya ƙofar inda za su bige ta su shiga, da kuma igiyoyi wanda suke amfani da su wajen idan sun kama dabbobi kora su su tafi da su. Kuma sannan shi wanda ake zargin satar mota ya kware, ko ƙasa da sati 2 ba a yi ba an kama shi satar mota wata ƙirar Mazda a Benin Kiyawa.
Domin ganin cewa jami'an tsaro na samun nasara a cikin ayyukansu, al'umma kuma na darawa game da magance matsalolin da suke fuskanta. Ya yi kira ga al'umma da su riƙa shaidawa jami'an tsaro duk wani motsi da suka gani na irin mutanen da ke shiga cikin al'umma domin musguna musu.
Ko da yaushe muna kiran al'umma dama a irin wannan yanayi, idan suka ga abin da bai dace ba ko kuma wanda ake yi ba daidai ba, su rinka ƙoƙarin gaya mana. Ko kuma muna da tabbatar musu da cewa idan sun zo sun faɗi wannan bayanai na sirri, ba za a faɗa cewa a'a wane ne ya zo ya faɗa ba. Idan haka idan irin wannan abu ya samu, su ringa zuwa suna gaya hukumomin tsaro, ba lalle lalle sai 'yan sanda ba, hukumomin tsaro duk inda suke su gaya musu cewa ga abin da yake faruwa, sannan kuma su ƙauracewa ɗaukar doka a hannu. A dinga ƙoƙari ana kawo hukumomi, su kuma za su yi abin da ya dace. In ma ba su yi abin da ya dace ba, ai hawan hawa ne. In a matakin farko sun ga an yi abin da bai dace ba, za su iya kai korafinsu a mataki na gaba har sai ta kai ga an yi musu abin da suke da buƙata.
Wannan dai ba shi ba ne karan farko a cikin wannan shekara jami'an tsaron 'yan sandan na jihar ta Jigawa suka yi nasarar dakushe kuzarin masu irin waɗannan ayyuka na mai da hannun agogo baya da suke sace kadarorin jama'a. Abdou Halilu, sashen Hausan BBC daga Abuja, Najeriya.
To daga batun kama masu laifi a Najeriya sai kuma na haraji, inda 'yan majalisar wakilan ƙasar suka tattauna kan ƙudurorin dokar nan da ta shafi haraji, tare da cimma matsayar amincewa da sauye-sauyen da aka samar da za su dace da kowane ɓangare na ƙasar. Zubairu Ahmad ya tattauna da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, ɗan majalisar wakilan Najeriya mai wakiltar Bunkure da Kibiya da Rano a jihar Kano, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi masa.
Kamar yadda aka sani, yau ne aka zauna kuma aka tabbatar da ita a matsayin doka, wato dokar da ta shafi haraji da sauran nau'o'insa, wadda kuma wannan doka a baya an kai ruwa rana a kanta saboda waɗansu dalilai muhimmai waɗanda kusan dukkanin 'yan Najeriya kusan kowa hankalinsa ya dawo kan wannan doka sakamakon waɗansu abubuwa da aka sako su a ciki wadda shi ne ya samu da tunaninsa.
An samu yankunan da suka nuna ƙin amincewa da wannan ƙudurin doka, musamman ma arewa, inda suka ce kamar matakin zai iya ƙara jefa yankin cikin talauci. Shi a yanzu me aka cimma da zai tabbatar wa jama'a cewa za a tafi da kowane ɓangare?
Eh, dama ka san arewa ba wai tana kin gyaran dokar haraji ba ne. Dama abubuwan da aka shigo da su ne waɗanda gaskiya tun akwai maganar sharin formula wadda wato da za a kasa rabon arzikin idan an samu, musamman na shi BAT, value added tax kenan, wadda da an sa kaso 60 ne wani ɓangare na ƙasar nan zai ɗauka. Daga baya